Shirin mu ne wagga tahiya sai mun wargaza ta. Shirin mu ne wannan Tchiani in sai mun kamo shi daga yardar Ubangiji, sai mun wargaza wannan tahiya. Kenan muna kira da duk wasu sojoji na ƙasa baki ɗaya da duk wasu.
Alamu dai wato ɗan tawayen nan Idris Madaki su da tawagar tasu ta ƙungiyar FPL suna dai neman wuce gona da iri, musamman ma dai a wannan bidiyon saƙon da suka wallafa ga shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar akan cewa dai sai sun kamo Abdurrahman Tchiani tare kuma da kai hari domin kuɓutar da tsohon shugaban ƙasar wato Muhammadu Bazoum da kuma ƙara tabbatar da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Shi yasa dai mutane suke ganin cewa fa tabbas kamar su Idris Madaki notukan kansu ya fara kuncewa da suka bayyana kan cewa sai sun kamo shugaban ƙasa, kuma shugaban ƙasar ma wai Brigadier Jan Abdurrahman Tchiani za su kamo. Sai dai kuma wasu fa gani suke fa bai kamata a ce gwamnati ta ci gaba da kallon irin furucin da su Idris Madaki suke a matsayin wasa ba, domin dai a baya ma za ku ji irin furucin da suka kan cewa matuƙar ƙasar ta Nijar bata daina mu'amala da ƙasar ta China ba, kuma kazalika matuƙar ƙasar China bata karɓi kuɗin da ta baiwa Nijar ba, to fa tabbas sai sun kai hari gurin bututun mai, kuma kazalika an kai harin yayin da kuma suka fito suka bayyana kan cewa su suka kai harin tare kuma da kai sojoji guda shida kamar yadda gwamnatin ƙasar ta bayyana. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf, bari dai mu sako muku irin furucin da Idris Madakin yayi na cewa za su kamo Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakken bidiyon da kuma furucin, za dai mu so dan Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Shirin mu ne wagga tahiya sai mun wargaza ta. Shirin mu ne wannan Tchiani in sai mun kamo shi daga yardar Ubangiji, sai mun wargaza wannan tahiya. Kenan muna kira da duk wasu sojoji na ƙasa baki ɗaya da duk wasu matasa namu na Nijar waɗanda ke kishin ƙasa, waɗanda ke kishin kanmu da kanmu, to ku goya mu ƙungiyar mu ta FPL baya domin mu ka sauyi cikin ƙasar mu ta Nijar. Kamar yadda kun ka sani, mu tsarin mu, mu ne ke tahe da zancen ƙasar ma, mu ne ke tahe da labusan ni'in ma. Kenan muna kira da matasan mu duk inda suke cikin ƙasar mu ta Nijar, mu muna nan tsakanin Nijar da Libya ne. Kenan duk wasu matasa da sun ka sani na
Wayannan dai su ne irin furcin da Idris Madaki daga cikin mai magana da yawun ƙungiyar ta ABL, wanda Muhammad Salah shine dai shugaban ƙungiyar da yake jagorantar ƙungiyar. Kun dai ji furcin da ya yi akan cewa tabbas sai sun kamo shugaban ƙasar na jamhuriyar Nijar wato Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, kuma kazalika yana kira ga sojawan ƙasar da su zo su haɗa kai domin kuɓutar da ƙasar daga hannun azalumai kamar dai yadda ya bayyana. Sai dai kuma fa ana yawa Idris Madaki kamar fa kallon cewa tabbas lamarin nasu ya fara wuce gona da iri. Gaskiya kamata yi sojojin ƙasar ta Nijar su ɗauki gagarumin mataki akan Idris Madaki domin fa a daina kallon abin a matsayin wasa, kada fa daga garin wasa kuma 'yan ta'adda su zo ko kuma wasu ƙasashe na ƙetare su zo su ƙara musu safarar muggan makamai da kuma tsaya musu, domin dai kun san yadda ƙasar ta Nijar take fama da makiya. Wanda masu sauraro idan ba ku manta ba, a baya akwai bidiyon da muka sako muku na Idris Madaki inda yake furuci akan alakar ƙasar ta China da kuma jamhuriyar Nijar da kuma dalar Amurka naira miliyan 400 da ƙasar ta China ta baiwa Nijar din a matsayin bashi wanda za ta ringa cira a gurin jigilar ɗanyen man fetur ɗinta ana sayar da shiga ƙasashen duniya. Ƙasar China za ta dinga ciran wani abu daga cikin man ƙasar ta jamhuriyar Nijar domin har ta gama biyan bashikan nata. Sai Idris Madaki dai suka nuna samsu a lambaran ba su amince ba, matuƙar idan gwamnatin Nijar ba ta watsar da wannan yarjejeniya ba, to fa tabbas sai sun kai hari kan bututun man. Sannan kazalika in ba ku manta ba, a ranar 12 na wannan wata da muke ciki, wanda yau bai fi kwanaki 8 ba zuwa kwanaki 9, gwamnatin ƙasar ta Nijar ta fitar da cewa an kai hari kan bututun manta wanda shi ne a karon farko, kuma kazalika har ta rasa sojojin ƙasar nata mutum shida, wanda kuma daga bisani yau kwana 3 kenan ƙungiyar ta Idris Madaki suka fito suka bayyana akan cewa su ne dai suka kai wannan hari, kuma kazalika matuƙar idan ƙasar ta Nijar bata daina mu'amala da ƙasar ta China ba, to fa tabbas yanzu suka ɗaura ɗamarar kai wannan farmaki a cikin wannan bidiyo da Idris Madaki suke bayyanawa. Shi yasa dai al'umma da dama fa suke tunanin cewa tabbas idan da fa ana ɗaukan abubuwan da Idris Madaki suke a matsayin shashanci, to fa kamata yanzu al'ummar Nijar su zo a taro a guri ɗaya a san hanyar da za bi domin samun matsala da kuma magance wannan matsala, domin fa kada ku manta da kaɗan da kaɗan dama ta'addanci yake ƙara girma, musamman ma da idan mutum ya fito ya ce yana adawa da ƙasa, kuma musamman ma idan ƙasar tana da abokanayen gaba. In ba ku manta ba, tun dai juyin mulkin da aka yi a jamhuriyar Nijar ta sanya kafan wando ɗaya da wasu ƙasashen ƙetare wanda kwata-kwata ba sa ƙaunar Ci gaban mulkin sojoji a ƙasar ta Nijar. Kuna ganin ƙasashen ƙetare ba za su iya zuwa su zo su haɗa kai da su Idris Madaki domin musu safaran maggan makamai, su ma su sa musu mummunar aƙida kamar irin yadda abun yake faruwa a ƙasar ta Najeriya ba? Domin yanzu ƙasar ta Najeriya matsalar ta'addanci fa sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abin ya ci ya ki cinyewa, wanda kuma har yanzu dai mutane da dama gani suke fa kamata gwamnatin Firgediya Janar Abdurrahman Tchiani ta yi gaggawan ɗaukan matakan da suka dace domin ganin an kawo ƙarshen irin yunkuri na ƙungiyar ta FPL. Duk da dai ƙasar ta Libya ta bayyana akan cewa tana neman Mahmud Salah da kuma mambobin cikin ƙungiyar da su Idris Madaki ruwa a jallo, kuma ta yi alƙawarin cewa idan ta kama su to fa tabbas za ta miƙa su ne gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Duk da dai kun ga dai irin gagarumin ƙoƙarin da sojawa suke a ƙasar ta Nijar, amma kuna ji yanzu fa Idris Madaki sun fara furuci akan shugaban ƙasa. Tabbas wannan abin bakin ciki ne, kuma kazalika abin bacin rai ne a ce wai kamar su Idris Madaki yan ta'addancin nasin da ba inda ya kai wa ma sun fara magana za su iya kamo shugaban ƙasar ta Nijar. A naku tunanin idan makiya suka ji, kuna ganin ba za su iya musu safaran muggan makamai domin ganin hakan su ta cimma ruwa a ƙasar ta Nijar ba? Shi yasa da masu sauraro muke so dan Allah da ku ci gaba da ƙara taya ƙasar ta Nijar da addu'a da kuma hanyoyin da za a bi domin ganin an kawo ƙarshen su Idris Madaki. Don fa matuƙar aka ci gaba da barin wannan abubuwan ya ci gaba da ɗorewa, to fa nan gaba za a iya yin dana sani. Gwara dai tun yanzu a san hanyoyin da za a bi domin taka musu firiki, wanda dai alhamdulillah daga cikin yan ƙungiyar yan ta'addan akwai mutum 8 daga ciki waɗanda suka miƙa wuya ga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, kuma kazalika sun fara bayyana wasu bayanan sirri da kuma irin abubuwan da ƙungiyar ta APL suke yunkurin shirya wa ƙasar ta Nijar. Wanda ma iya wannan ɓangaren tabbas ana samun gagarumin nasara, musamman ma dai a gurin irin addu'o'i da 'yan ƙasa da kuke ci gaba da ƙara ta ƙasar ta Nijar da addu'a. Shi yasa dai muke ƙara kira ga babban murya da ci gaba da taya da ƙasar ta Nijar da addu'a domin Allah ya kawo ƙarshen duk waɗanda suke yunƙurin ganin Nijar ta gaza da kuma waɗanda suke yunƙurin ganin bayan Nijar, da Allah ya ga bayan su, Allah ya mai da aniyar ya koma kansu. Don fa tabbas lamarin ta'addancin nan ya zama dole a ci gaba da ƙara sanya ido a kai, musamman ma yadda yankin Sahel ke ci gaba da fama da taɓarɓarewar tsaro da kuma fama da masu kirarin jihadi. Idan kuka yi duba kuka gani, za ku ga tabbas 'yan tawayen da suke addabar yankin Sahel da kuma yankin Tilaberi da kuma wasu sassa na ƙasar Tanzania da Mali da Burkina Faso, za ku samu akwai turawan ƙetare da suke mara musu baya, kuma kazalika za ku samu akwai turawan ƙetare da suke ɗaure musu gindi. Shi yasa dai har yanzu ta'addancin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. To kuma matuƙar aka ce za a zuba wasu Idris Madaki ido, tabbas fa su ma dai abubuwan nasu zai iya wuce gona da iri. Amma masu sauraro, don Allah ku menene irin naku shawarar? Kuma dai za dai mu so mu ji daga gare ku, dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashin mu na comment akan irin hanyoyin da kuke ganin ya dace a bi domin kawo ƙarshen su Idris Madaki. Wanda kuma idan kuka bayyana mana irin naku ra'ayoyin, mu kuma za mu ɗauka, za mu karanta, mu mai shi koma sautin murya, mu ƙara ɗaura shi akan wannan tasha tamu, domin mahukunta da kuma masu ruwa da tsaki su ji irin ra'ayin da 'yan ƙasa al'ummar Nijar suke bayyanawa akan irin matakan da ya dace a ɗauka akan wannan ƙungiya ta FPL, domin dai a daina zuba musu ido, kuma kazalika idan suka yi maganganu a daina dariya, domin da kaɗan da kaɗan ɗan ta'adda yake samun galaba, kuma kazalika har yake samun girma. Saboda babban abin ma shine irin yadda ƙasar ta Faransa har yanzu take baƙin ciki da yadda Abdurrahman Tchiani ke mulki da kuma yadda suke ci gaba da ƙara ƙulla mu'amala da wasu ƙasashe. Duk da dai ba wai muna ganin cewa ƙungiyar Idris Madaki za su yi illata wani ɓangare a Nijar ba, a'a, ko da kuwa mutum ɗaya aka kashe daga cikin sojoji ko kuma daga cikin fararen hula, kun ga ai abin babu daɗi. Shi yasa dai muke so da ya dace da tun yanzu a san irin matakan da ya kamata a ɗauka a kai, domin fa matuƙar kar abin ya zo ya wuce gona da iri. Domin da ce su iya Idris Madakin ne suke aikata wayannan abubuwa, da mun san cewa ko da hannu ba ma an yi amfani da makamai ba, ko iya da hannu za a iya kamo su da kuma lalatar da su tare da hukunta su. To amma babban matsalar shine akwai ƙasashen duniya waɗanda dai suke jin haushin ƙasar ta Nijar, musamman ma dai yadda ƙasar ta yi juyin mulki, Abdurrahman Sani suka yi juyin mulki, kuma 'yan ƙasa suka fito suka nuna kan cewa eh tabbas sun ji sun gani, suna goyon bayan juyin mulkin, kuma kazalika suna goyon bayan sojawan. To kuna ganin za su ƙyale? In ba kuma ta ba, har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana ci gaba da ƙara ƙulla-ƙulla yayin da ta haɗa kai da ƙasar ta Benin, inda Patrice Talon ya zama karen Yahudawa da kuma karen Faransa domin gudanar da mummunar aniyarsu. Kuna ganin ba za su ƙara taimakawa su Idris Madaki ba? Ya Allah, ya Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah, don masu son ganin kawo fitina a ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Allah muna roƙonka Allah ka mana maganin su, kuma kazalika Allah ka kawo mana ƙarshen su.
Haka zalika duk waɗanda ba sa son ci gaban Nijar, kuma haka zalika duk waɗanda ba sa ƙaunar mulkin Abdurrahman Tchiani, Allah ka shirye su in ma shiryuwa ne Allah, in kuma ba ma shiryuwa ba ne Allah ka yi mana maganin su. Allah ka kawo mana zaman lafiya a ƙasashen mu Nijar da Najeriya da kuma yankin Afirka baki ɗaya. Kuma Allah ka kawo mana kwanciyar hankali, ka ba wa musulunci da musulmai.